Wanda ya daidai da 25 ga watan biyu a shekara ta 2026 miladiya. Daga masallacin Banex Plaza, Uthman ibn Affan, wanda ke Wuse 2 a cikin birnin Abuja. A darasinmu na tafsirin Alƙur'ani mai girma ga iyaye mata a yau insha Allah za mu yi darasi na shida. In ba a manta ba ko kafin fara karatu, tambaya ce wata ce, assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Allah ya ƙara wa malam daraja, amin. Allah ya kare mu baki ɗaya. Ta ce mace ce mijinta ya sake ta, yayin faɗar sakin sai ya ce na sake ki sau biyu. Shin malam, zaman biyun yake yi ko dai ɗaya yake? Saki ɗaya ne. Idan miji ya ce na saki matata, to yanzu saki ɗaya ya auku. To kuma in bai ce na dawo da ita ba, ko sau miliyan ya sake cewa na sake ki, duk dai waccan kalmar ƙwaya ɗaya yake ta nanatawa. Domin a lokacin da ya saki na biyu, to ai a lokacin kuma daman ya sake ta, ba matarsa ba ce, kuma bai ce ya dawo da ita ba. Idan kana so ka saki matarka sama da ɗaya, to sai ka ce na sake ki ɗaya kenan, sai kuma ka ce na dawo da ke. To yanzu ta sake zama matarka amma da saki ɗaya, sai ka sake cewa na sake ki, to sannan na biyu kenan. Amma na sake ki, na sake ki, na sake ki ko sau miliyan ne, saki ɗaya ne. Allah ya sa mu dace. A darasinmu na jiya mun tsaya ƙarshen aya ta 75. Da haka yau za mu tashi farkon aya ta 76 cikin wannan sura mai albarka, Suratul Anbiya. Yau za mu tashi da tarihi ko kissar Annabi Nuhu alaihi salam, faɗin Allah wa Nuhan idh nada min qablu.
Wa Lutan.
Wa Lutan ne? Ke to. Na'am, kenan za mu tashi farkon aya ta 74. Wa Lutan atainahu hukman wa ilma. Me Allah ya ce?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولوطا آتيناه حكما وعلما ونجيناه من القرية التي كانت تعمل الخبائث إنهم كانوا قوم سوء فاسقين.
Allah ya ce wa Lutan, abin nufi kuma ka ambata musu labarin Annabi Lut, ai wa zukur Lutan, ka gaya musu labarin Annabi Lut. Shi ma a cikin labarin Annabi Lut akwai darussa. Mafi girman darasin da za mu ɗauka cikin tarihin Annabi Lut alaihi salatu wassalam guda biyu ne zuwa uku. Darasi na farko shine makomar duk matar da take cin amanan mijinta. Yana ƙoƙarin gina tarbiyya, ita kuma tana ƙoƙarin rusawa. Sawa'an tarbiyyar nan ta ‘'ya'yansu ce, ko ta wasu ‘'yan uwansa ne, ko ta wasu ƙannansa ne, kai ko ta mawaye wanda Allah ya danƙa masa amanar ya kula da su. Da haka ita mace ta gari, duk lokacin da mijinta yake wani aiki na alkhairi, ƙarfafa gwiwarsa take yi, goyon bayansa take yi, ba ta ɓoye masa dukkanin wani abu wanda ta san ba zai so ba, saboda wai kada ya faɗa. Irin abin da zaka ga waɗansu mata suna yi, yaro ya kama hanyar lalacewa amma ai ta nuku-nuku ana ɓoyewa ba kada babansa ya sani, kuma ƙarshe sai abin ya lalace dolen dole kuma baban zai sani. To irin wannan ana ɗaukarsa a matsayin cin amana. Sau da dama mu mukan ɗauki cin amana kawai in an ce cin amana a aure shine mace tana da miji kuma tana bin mazan banza a waje. Wannan ba shi kaɗai ne cin amana aure ba. Cin amana aure zagon ƙasa ga miji, yana ƙoƙarin gina tarbiyyar ‘'ya'ya, ke kuma kina rusawa. Ya hana su su yi kaza, ke kuma kina ba su dama su yi idan baya nan. Wannan cin amana ce ba ƙarama ba. Za mu ga makomar mace mai cin amana irin wannan a kissar Annabi Lut. Matar Annabi Lut ta ci amanarsa, ta rusa tarbiyyar al'ummarsa a lokacin da shi yake ta ƙoƙarin ya gyara musu tarbiyya, ta yi ta masa zagon ƙasa. Ke ma ko da a ce mijinki wani shugaba ne, a waje ya kafa wata doka, ƙila a ofis ɗinsa ne, ƙila basarake ne a masarautarsa ne, a rinka zuwa ana kamun kafa da ke, ƙila ma ana baki wani abin duniya, kina ƙoƙarin tausassa dan a saba doka, a saba ƙa'ida. To wannan duk yana daga cikin abin da za mu koya a wannan kissa. Abu na biyu, mummunar makoma ta duk wanda aka yi musu wa'azi suka ƙi ji. Allah subhanahu wata'ala baya ƙyale dukkanin wani wanda aka yi masa wa'azi ya ƙi ya ji, ƙarshensa ba zai yi kyau ba. Ko Ko da a ce ƙarshensa bai zamo halakarwa ta gaba ɗaya ba irin wacce aka yi wa mutanen da suka shuɗe, to amma ka sani dai ba za ka ci banza ba, Allah ba zai ƙyale ka ba. Wala tahsabanna Allah ghafilan amma ya'malu adh-dhalimun innama yu'akhiruhum li yawmin tashkhas fihi al-absar. Allah ya ce kar ka taɓa tsammanin Allah ya rabkana ne gaburan abin da azzalimai suke aikatawa. A'a, yana ƙyale su ne zuwa wata rana da in ya tashi kama su to ba za su ji da daɗi ba. Shi yasa manzo Allah ya ce inna Allah la yumli lidh-dhalim hatta idza akhadhahu lam yuflithu. Sai karanto faɗin Allah, wa kadhalika akhadhu rabbika idza akhadha al-qura wa hiya zalima inna akhadhahu alimun shadid. Allah yana ƙyale azzalimi ba dan ya rabu da shi duka ba, sai dan ya ɗaga masa kafa in yana da rabon shiriya ya shiri, in ko bai shiri ba to duk ranar da Allah ya tashi kama shi ba zai ji da daɗi ba. Shine abin da Bahaushe yake cewa rana ɗaya ta ɓarawo, a rana dubu ta ɓarawo, rana ɗaya ta mai kaya. To shine Allah subhanahu wataala ya ce wa Lutan, ka ambata musu labarin Annabi Lut alaihi salatu wassalam. Kalmar Lut laƙabinsa ne, amma yana da suna na yanka kamar yadda malamai suka faɗa. Waɗansu malaman sun ce sunansa shine Abdul Gaffar, to amma dai an fi saninsa da Lut. Waɗansu malaman sun faɗi wani suna ba wannan ba. Sunan mahaifinsa shine Haran, shi kuma Harana ɗan Azar. Kaga kenan mahaifin Annabi Lutu kamar yadda muka faɗa ɗan uwan Annabi Ibrahim ne, domin shi ma Ibrahim Ibnu Azar, shi kuma Haran Ibnu Azar. Da haka Lutu ɗan ɗan uwan Annabi Ibrahim ne. Annabi Ibrahim kawu ne, uncle ne na Annabi Lut. Ibn Kasir ya ce kana qad amana bi Ibrahim. Annabi Lut yayi zamani da Annabi Ibrahim kuma yayi imani da shi. Shi yasa ayar baya Allah ya ce wa najjaynahu wa lutan ila al-ardi allati barakna fiha lil alamin. Wattaba'ahu, kuma Annabi Lutu ya bi Annabi Ibrahim, wa hajara ma'ahu, sun yi hijira tare. Shine Allah ya ce fa amana lahu Lutun wa qala inni muhajirun ila rabbi. Lut yayi imani da Ibrahim kuma ya ce ni ma zan yi hijira zuwa wajen Ubangiji na. Fa atahu Allahu hukman wa ilma, Allah ya bashi annabta kuma ya bashi yalwar ilimi. Wa auha ilaihi, ya masa wahayi, wa ja'alahu nabiyyan, ya sanya shi ya zama annabi. Wa ba'athahu ila Sadum, Allah ya aika shi zuwa wani gari da ake kira da suna Sadum, wanda yau a ƙasar Jordan garin yake. Wa a'maliha, da sauran ƙauyukan garin. Fa khalafuhu, suka saba masa, wa kadzabuhu, suka ƙaryata shi. Fa ahlakahumullah, a ƙarshe sai Allah ya halakar da su, wa dammara alaihim, ya kifar da su. Kama qassa, kamar yadda ya ba mu labari, kama qassa khabarahum fi ghairi ma mawdi'in min kitabihi al-aziz, kamar yadda Allah subhanahu wataala ya ba da labarin a wajaje da dama cikin Alqur'ani. To da haka a nan dai Allah madaukin sarki ce wa Lutan, lalle da kuma Annabi Lutu shi ma ka faɗi labarinsa. Ai wadhkur liqaumika Lutan, ko wadhkur fil kitabi Lutan atainahu hukman wa ilma, mun bashi hukunci. Anan malamai suka ce hukunci shine annabta, an gane ko? Da haka mun bashi hukunci wa ilman, kuma mun bashi ilimi. Wa najjaynahu min alqaryati allati kanat ta'malu alkhaba'ith, mun tseratar da shi daga alƙaryan nan da take aikata ayyuka miyagu marasa kyau. Kalmar khaba'ith jam'i ne na khabith. Khabith duk wani abu mara kyau. To suna aikata abubuwa marasa kyau, kaga ba ma ɗaya ba kenan, abubuwan suna da yawa, domin khaba'ith ɗin jam'i ne. Akan ce khaba'ith ana nufin dukkan wani abu ƙazanta mara kyau. Sannan akan ce khaba'is ana nufin mazajen aljanu da kuma matayensu. Shine Allah subhanahu wataala, shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya koyar da mu addu'a in za mu shiga ban daki, Allahumma inni a'udhu bika minal khubuthi wal khaba'ith. Ya Allah, ina neman tsarin ka daga mazajen aljanu da kuma matayensu. Khubuth jam'u khabith, khaba'is jam'u khabitha. Khubuth jam'i ne na khabith. Khabith ana nufin namijin aljani, da aka khubuth mazaje. Khaba'is jam'i ne na khabitha. Khabitha ana nufin ta macen aljani. To sannan akan ce khaba'is ana nufin mutanen banza ko maganganun banza. An gane ko? Shine Allah ya ce al-khabithatu lil-khabithina wal-khabithuna lil-khabithati wat-tayyibatu lit-tayyibina wat-tayyibuna lit-tayyibat ulaika mubarra'una mimma yaqulun. To da haka dai Ubangiji ya ce innahum, su mutanen Annabi Lutu, Allati kanat ta'malu khaba'ith, garin mutanen Annabi Lutu gari ne da ake aikata miyagun laifuffuka. To anan miyagun laifuffukan ba a faɗe su ba, amma dai an ce miyagu. Amma a wasu ayoyin Allah subhanahu wataala ya faɗi miyagun laifuffukan, ya ambaci sunansu. Daga ciki akwai luwaɗi, namiji yana neman namiji, nema irin na sha'awa na biyan buƙata a madadin ƴa mace. To sannan kuma gashi suna fashi da makami, sannan kuma gashi suna taruwa a majalisarsu daba-daba ta hira, ko ka ce club club, suna aikata ayyuka marasa kyau. Shine innakum lata'tuna rijala wa taqta'una as-sabila wa ta'tuna fi nadikumul munkara. Kuna zaikewa ƴaƴa maza ta fuskar sha'awa a madadin ƴaƴa mata, wa taqta'una as-sabila, kuna tara hanya, wa ta'tuna fi nadikumul munkara, kuma kuna aikata abin da bai da kyau a club club ɗinku. Waɗannan su aka dunkule sai aka ce khaba'ith. A wata ayar Allah ya ce waludan iz qala liqaumihi ata'tuna al-fahisha ma sabaqakum biha min ahadin min al-alamin innakum lata'tuna ar-rijala shahwatan min duni nisa bal antum qaumun musrifun. To da haka dai wannan shine khaba'ith. Ubangiji ya ce innahum, lallai su mutanen birnin Jordan, mutanen Sadumu, kanu sun kasance qauma su'in ko qauma sau'in, ma'ana miyagun mutane, ba mutanen arziki ba, fasiki ne kuma sun kasance fasikai. Ubangiji madaukakin sarki ce to mun tsiratar da Annabi Lut daga sharrin su, shine wa najjaynahu min alqaryati allati kanat ta'malu khaba'ith. To yadda Allah subhanahu wataala ya tsiratar da su, ya labarta mana abin a dunkule a ayoyin cikin suratu Hud. Ubangiji subhanahu wataala ya ce falamma walamma ja'at rusuluna lutan si'a bihim, yayin da mala'iku suka zo wa Annabi Lutu sai hankalinsa ya tashi, ransa bai masa daɗi ba, domin shi Annabi Lutu saboda ya san al'adan mutanen garinsa ta yi wa maza fyaɗe ta ƙarfin tuwo, da haka Lutu baya son ma baƙo ya zo gidansa. Idan za ka je gidan Annabi Lutu, to yakan ce maka ka zo cikin dare lokacin sun yi bacci ba wanda zai sani. Domin yadda suka yi shine suna zazzaune akan hanya duk gefen gidan Annabi Lutu sai suka mai da shi wajen zaman hirarsu. Duk wanda ya shigo gidan Annabi Lutu suna ganin waye shigo. Kai idan ma mutum ya shigo ba su sani ba, to ita kuma matar gidan ta nemi musu wani signing su gane cewa a gidansu an yi baki. Signing ɗin cikinsu akwai yaudara ƙwarai da gaske. Idan da daddare baƙo ya zo ba wanda ya sani, to sai ta tashi kamar za ta yi wa baƙon girki. Nan kuwa ba girki take ba, wani signing take mutanen su gane, sai ta kunna wuta. To su kuma da sun ga hasken wuta a cikin gidan Lutu sun san an yi baki sai su. Idan kuma da rana ne baƙo ya shigo ba su sani ba, to idan ta zo bayan sun gaisa da baƙo sai ta je ta haɗa wuta, amma sai ta ƙi bari wutar ta kama, sai ta bar ta ta yi hayaƙi. To su kuma da rana in suka ga hayaƙi yana fita, tunda ita wuta da rana za a fi ganin ta, a da daddare kai za a fi ganin haskenta, da rana ba za a ga hasken wuta ba tunda akwai hasken rana, amma shi kuma hayaƙi da rana za a gane. To da haka da rana in suka ga hayaƙi yana tashi daga gidan Annabi Lutu sun san an yi baƙo, da haka sai su afko. Inda daddare ne suka ga haske, to sun san an yi baƙo sai su faɗo. To shi kuma Lutu mijinta idan ya ga haka sai ya ɗauka ai matar kirki ce, tana yi wa baƙinsa ne hidima, nan kuwa saƙo take isarwa waɗancan fasikan mutane cewa ku zo gidanmu akwai baƙi. To shi yasa Annabi Lutu har baya son ma yayi baƙo, saboda ya san munanan ɗabi'un mutanensa na yadda suke kunyatar da shi a gaban baƙi. To shine Allah subhanahu wata'ala yake ba mu labari, walamma ja'at rusuluna lutan, yayin da mala'ikun da za su halakar da mutanen garin ma suka zo a sifan mazaje samari kyawawa, suka zo da tsakar rana ko da gab da magariba, si abihim, sai Annabi Lutu ya ji ba daɗi, hankalinsa ya tashi. A madadin in kai baƙo kai farin ciki, kawai sai aka garansa a bace. Wa daqa bihim zar'an, tsuciyarsa tayi kunci. Wa qala hadha yawmun asib, ya ce kai wannan rana ba daɗi a gare ni, wannan rana ce mai wahalar sha'ani. An gane ko? To shine waja'ahu qaumuhu yuhra'una ilayhi. Allah ya ce sai ga ku mutanen nasa sun zo suna turere ne, sai sun shiga gidan sun je sun kama bakin. Wa min qablu kanu ya'maluna sayyi'at. Allah ya ce daman tintini Mutanen banza ne, wannan mummunar ɗabi'ar ta neman maza, homosexual, suna aikata ta. To shine waja'ahu qaumuhu yura wa min qabl kanu qala ya qaumi haula'i banati hunna athhar lakum. Sai Annabi Lut ya ce, ya ku mutane na, ga ƴaƴana mata, su ne Allah ya halatta muku. Domin Annabi Lut yana da ƴaƴa mata biyu, shi bai taɓa haihuwar ɗa namiji ba, ƴaƴansa duka mata ne. Shine ya ce, ya qaumi haula'i banati hunna athhar lakum, ga ƴaƴana mata, su Allah ya halitta muku, idan kuna son su ku zo mi magana ta aure, ku biya sadakin aura muku. Wala tukhzuni fi dhayfi haula'i banati hunna athhar fattaqullaha wala tukhzuni fi dhayfi, ku ji tsoron Allah, kar ku kunyatar da ni a gaban baki na. Alaysa minkum rajulun rashid, yanzu ku a cikin ku babu natsatse mai hankali wanda zai muku fada ku gane wannan abin da kuke ba daidai ba ne? Qalu laqad alimta ma lana fi banatika min haqq. Sai suka ce, ai ka san mu ba mu damu da ƴaƴanka mata ba, mu mata ba su ne a gaban mu ba, ma'ana su dai sai dai maza. Wa innaka lata'lamu ma nurid, kuma ka san abin da muke nufi da su. Qala law anna li bikum quwwatan aw awi ila ruknin shadid. Yace wallahi yau da a ce ina da ƙarfin da zan yi maganin ku, ko akwai mutanen da zan je in nemi taimakon su ta fuskar ƙarfin soja su taya ni in murƙushe ku, wallahi da aikin gama ya gama. Ma'ana Annabi Ludu ya kai ƙarshe wajen fusata. To a nan ne baƙin suna kallon su, ba su san baƙin ba mutane ba ne, mala'iku ne a sifan mutane. Da haka sai suka ce, ya Ludu, inna rusulu rabbika lan yasilu ilai. Suka ce, Ludu, kwantar da hankalinka, mu baƙin Ubangijinka ne, Allah ne ya aiko mu, duk wannan turere ne yadda kaga suna yi ba za su iya zuwa inda muke ba ma. Shine a wani kaulin malaman tarihi suka ce da na gaba daga cikin su ya dage sai ya matso inda baƙin suke, yana matsowa kawai da mala'ika ya ɗauki hannu ya shafi fuskarsa, sai fuskar ta zama kamar ƙeya, idan da bakin da hancin duk ya shafe. To daga nan ne suka san waɗannan baƙin ba irin sauran baƙi ba ne na kullum. Da haka mala'ikun nan suka gaya wa Annabi Lutu, mu fa ba mutane ba ne, mu aiko mu aka yi mu zo wajenka, kuma mun zo ne daman dan mu yi operation na halakar da su, kuma an gaya mana daman za su yi a gaban idan mu dan mu daɗa tabbatarwa. To shine daga nan sai Annabi Lutu ya samu kwanciyar hankali, tunda ya ji cewa baƙin ba mutane ba ne, kuma waɗannan mutanen abin da suke yi na kunyatar da shi da fasikanci yau shine ƙarshen su, deadline ɗinsu ya cika. To sai Annabi Lutu hankalinsa ya kwanta. To shine suka ce, Fasri bi ahlika bi qit'in min al-layl.
فأسر بأهلك.
Ubangiji ya ce mu gaya maka ka kwashe iyalanka, da dare ya fara ja ku fita ku bar garin. Wala yaltafid minkum ahadun, kuma idan kuka tafi kuna tafiya ko kun ji garin ana rugugin bama bamai suna sauka, kada wanda ya juyo daga cikin ku. To a nan ne malamai suka ce duk lokacin da wani abu yake faruwa mara kyau bai kamata ka je kallo ba. Annabi Lutu lokacin da za a halakar da mutanensa Allah hana shi kallo yayi. Amma yanzu ƴan zamani zaka ga bom yana ci ana yin video coverage, wasu suna haɗari ana video coverage, ana ɗauka da wayoyi. Wani ma zai mutu fa yana shure-shure na mutuwa amma ana masa bidiyo. An zo makabarta inda ya kamata kowa shiga taitayinsa amma ana bidiyo ana ɗaukar hoton kabari. To wannan duk yana nuna abubuwan da ya kamata mu ɗauke su da muhimmanci duk mun mai da su wasa-wasa. To shine Allah ya ce da Annabi Lutu ta harshen mala'iku, wala yaltafit minkum ahadun, kada wani daga cikin ku ya waiwayo, da kai da ƴaƴanka mata biyu da kuma ita kanta matar taka. To amma sai mala'iku suka ce da shi, illa mar'ataka, mun san matarka za ta juyo, saboda ita bakin su ɗaya da mutanen. Da haka idan ta ga wani abu yana faruwa da su za ta so ta juyo ta ga ko za ta iya kai musu ɗauki. To fa idan ta juyo, innahu musibuha ma asabahum, duk abin da za a yi musu sai ya shafe ta. To shine a nan sai Annabi Lut ya ce, alaysa inna mau'idakum subuh, suka ce kuma lokacin da za a yi wannan aikin na ƙarshe shine zuwa asuba, kafin asuba ta yi an gama. Shine sai Annabi Lut ya ce, alaysa subhu biqarib, ai asubar ta yi kusa, ma'ana kamar yana tausayawa. A wani kaulin mala'iku suka ce, alaysa subhu biqarib, kuma asubar ba kusa bace, duk wannan abin da muka gaya maka za mu yi shi magama kafin asubar ta yi, cikin dare ya ishe mu. To shine Annabi Lut ya kama tafiya shi da matarsa da ƴaƴansa mata guda biyu suna ta tafiya, suna tsaka da tafiya Kawai sai suka fara jin gari ya ɗume, rugugugugugugu, abubuwa suna fashewa. Shine Allah ya ce falamma jaa amruna, yayin da za mu tseratar da shi Luɗin, su kuma mu gama da su, ja'alna aliyaha safilaha, sai muka sa mala'ika Jibrilu da fukafukansa guda 600, sai ya ɗauki garin gaba ɗaya da fuka-fiki ƙwaya ɗaya, ya ɗaga su da su da bishiyoyinsu da gonakinsu da gidajensu da tumakansu da awakansu da komai, sai da ya kai su kusa da sama ta ɗaya, sai da ya zama mala'ikun sama ta ɗaya suna jin ƙarar kajin mutanen garin Annabi Lutu. Sannan Allah ya ce kifo da su, sai aka juyo da su, sai aka zo aka kifa su, shine ja'alna aliyaha safilaha. Sannan Ubangiji ya ce wa amtarna alaihim hijaratan min sijji, sai muka yi musu ruwan duwatsu na gidan wuta, kamar yadda a suratul Hadab ya ce tarmihim bi hijaratin, suratul Fil kai tarmihim bi hijaratin min sijji. To nan ma fa amtarna alaiha, a wani wajen alaihim hijaratan min sijji. Allah ya ce musawwamatan inda rabbik, waɗannan duwatsu na gidan wuta daman suna da alamomi, Allah ya tanade su ga abin da za a yi da su. To sai Allah ya ce wa ma hiya min mandudin musawwamatan inda rabbik, a shirye a tsare masu alamomi daga wajen Ubangijinka. Wa ma hiya min adh-dhalimin bi ba'id. Sai Allah ya ce to ku sani duk wani azzalimi mai yin irin wannan aikin, irin wannan azabar ba a nesa take da shi ba. Haka duk mutumin da a yau yake luwaɗi, ko macen da take neman mace ‘yar uwarta, kai kowane irin aiki na fasikanci mutum yake aikatawa, ya sani Allah yana kusa da shi. Ma'ana idan ma ka ga yau Allah bai kama ka ba, ba ƙyale ka ba, tara ka yake yi. Idan kana da rabon shiriya ka tuba kafin azaba ta sauka, amma idan ka ki, wallahi duk ranar da Allah ya nufo ka da azaba, to kuma sai ka zama abin tausayi, kuma babu wanda zai tausaya maka. To wannan shine yadda Allah ya ba da labarin yadda ya tseratar da Annabi Lut din. To amma a nan bai ba da labarin ba, kawai sai ya ce wa najjaynahu, mun tseratar da shi. To amma wancan dogon labarin shine yadda tseratarwar ta kasance. Waccan matar tasa tana yin waiwaye, ita ma sai mala'iku suka kama ta suka jefa ta a garin. Da aka hadda ita aka kifa a cikin ƙasa garin, aka binne su da ƙasa, kuma aka bi da duwatsun gidan wuta aka rufe. To wajen shine wanda har yanzu yana nan a ƙasar Jordan, inda ake kira da Dead Sea, Al-Bahrul Mayyit. Wani ruwa ne wanda ba wani abu da yake iya rayuwa a wajen. Allah ya tsine wajen, ya lalata wajen, kuma ya aje shi ya zama aya. Ba wani abu da yake iya rayuwa a wajen, ba wani abu da yake giftawa ko ta sama a wajen. Shine Allah ya ce da mutanen Makka wa innakum latamurruna alaihim musbihina wa bil layli afala taqilun. Ai kuna wucewa ta gefen garin Lutu, kuna ganin yadda muka mai da garin, mun shafe shi, mun mai da shi tarihi. To sannan kuma waje ne wanda yake ɗoyi, Allah ya jarabce su da ɗoyi. Yasa malamai suka ce zai wahala mutum kaga yana aikata alfasha irin ta mutanen Annabi Lutu, luwaɗi ko mace tana neman mace, ba sai Allah ya jarabce su da wani ɗoyi, wani wari. Duk wankan mutum, duk fesa turarensa, idan ya zo kusa da kai sai ka ji ba daidai yake ba. To da haka wannan yana daga cikin azabar da Allah subhanahu wataala ya musu. Kuma ita wannan mata ta Annabi Lut tun a duniya Allah ya ce ‘yar wuta ce. Shine Allah ya ce wa daraballahu mathalan Daraballahu mathalan lil ladina kafaru imra'ata Nuhin wa imra'ata Lut kanata tahta 'abdayn min ibadina salihayn fa khanatahuma falam yughniya anhuma min Allah shay'a wa qila adkhulan nar ma'a ad-dakhilin.
ضرب الله.
To da haka abin da wannan yake nunawa, duk alheri, duk nagartan miji, idan matarsa bata zama ta gari ba, in an je lahira sai ya shiga aljanna, ita ta shiga wuta. Ko da mijinki annabi ne, in baki ba Allah ba, a lahira shi sai a sa shi aljanna, ke a saki a wuta. Kamar yadda kuma duk nagartan mace, idan mijinta fanɗararre ne, in an je lahira shi sai a sa shi a wuta, ita a sa ta a aljanna. Kamar yadda Allah ya yi haka ga matar Fir'auna, ita ga ta mutuniyar kirki amma mijinta fanɗararre, da haka a lahira ita za ta shiga aljanna, shi kuma ya shiga wuta. To abin da wannan yake nunawa, idan Allah ya jarabce ki da miji fanɗararre, kar ki ce bari ki biye masa, to ai mijina ne, ai shi yasa ni. A'a, idan kika iya ƙoƙarin ki wajen ki ga ya gyaru, ya ki gyaruwa, to ke kama hanyar ibada. In an je lahira sai Allah ya raba ku, shi ai masa hisabi irin nasa, ke ai miki hisabi irin naki. Da haka maganar idan kai mutumin kirki ne dole duk wanda yake tattare da kai sai ya zama mutumin kirki ba gaskiya ba ne. Kowa da irin jarrabawarsa. Kuma mutanen ƙwarai sau da dama akan jarabce su da fitsararrun mata.
Da haka ba kai ne farau ba in ma yau Allah ya jarabce ka jarabawa irin ta mace, ya zama matarka ba mutuniyar kirki ba, annaba ma an jarabce su. Kamar yadda akan jarabci mutumin kirki da 'ya'ya marasa kirki, ba wai dan gazawarsa ta fuskar tarbiyya ba, an jarabci Annabi Nuhu. Kamar yadda akan jarabci ɗa na gari da iyayen da ba na gari ba, an jarabci Annabi Ibrahim. To duk waɗannan tarihin da muke karanta a Qur'ani dan su zame mana darasi ne. Kuma an jarabci macen kirki da namijin banza, matar Fir'auna da mijinta. Sai Allah ya ce mai wa adkhalnahu fi
وأدخلناه في رحمتنا إنه من الصالحين.
Allah ya ce wa adkhalnahu, mun shigar da shi Annabi Nuhu Lutu, fi rahmatina, cikin rahamanmu. Rahama anan wasu malamai sun fassara aljanna, mun sanya shi cikin aljanna. Waɗansu malamai suka ce a'a, mun sanya shi cikin annabawa. Rahama ɗin shine annabta. Fa wajada abdan min ibadina atainahu rahmatan wa 'allamnahu min ladunna ilma. Rahmatan bima'ana nubuwatan, walakin rahmatan minna litunzira qauman ma unzira aba'uhum ma atahum min nadhirin min qablika la'allahum yatadhakkarun. Fidaka wa adkhalnahu fi rahmatina, mun shigar da shi cikin rahaman mu, innahu lallai shi Annabi Lutu min as-salihina, yana daga cikin annabawa. Sai Allah ya ce
ونوحا إذ نادى من قبل فاستجبنا له فنجيناه وأهله من الكرب العظيم ونصرناه من القوم الذين كذبوا بآياتنا إنهم كانوا قوم سوء فأغرقناهم أجمعين.
Allah ya ce wa Nuhan, ay wa dhkur Nuhan, ko wa dhkur fil kitabi Nuhan, lallai ba su labarin Annabi Nuhu ma, shi ma labarin sa akwai darussa masu tarin yawa, akwai abubuwan da ‘yan adam za su amfana da shi a yau cikin al'ummarka. Shi Annabi Nuhu shine farkon manzon da Allah ya fara aiko wa duniya. Ma'ana mai wa'azi, Annabi Nuhu shine farko cikin annabawa, domin kafin sa ba mutane ba sa yin abin da za a yi musu wa'azi, kowa yana yin abin da ya dace ne. Kafin sa duk mutane akan tauhidi suke, duk mutane akan ayyukan ƙwarai suke. To sai da mutane suka fara lalacewa, suka fara sauka daga tauhidi, suka fara bin abubuwa na sako da son zuciya da shirka, to shine sai Allah ya fara turo Annabi Nuhu. Kuma Annabi Nuhu shi yafi kowane annabi tsawon rai a duniya, domin iya shekarunsa na wa'azi kaɗai yayi 50,000. Abdullahi ɗan Abu zai ce ba mu san kafin ya fara wa'azi kuma shekara nawa ya ba, amma iya shekarun wa'azi kaɗai sai da ya shekara 50,000, 950 kenan. Shine Allah ya ce wa laqad arsalna nuhan ila qaumihi falabisa fihim alf sanatin illa 50 aman fa akhadhahum at-tufan wa hum zalimun. To sannan Annabi Nuhu yana daga cikin abinda Allah subhanahu wataala ya jarabce shi, gashi ya ɗau lokaci yana wa'azi, amma kuma wanda suka bi shi kaɗan ne, ba su da yawa. Shine Allah ya ce wa ma amana ma'ahu illa qalil, ba wanda suka yi imani da shi sai ‘yan kaɗan. To sannan yana daga cikin jarabawar da Allah maɗaukakin sarki ya jarabce shi da ita, Allah ya ba shi fanɗararren ɗa. Wa nada Nuhu ibnahu wa kana fi ma'azilin ya bunayyar kan ma'ana wa la takun ma'al kafirin qala sa'awi ila jabalin ya'simuni min al-ma' qala la asima al-yawma min amri llahi illa man rahim wa hala bainahuma al-mawj fa kana min al-mughraqin. Da haka dai a ƙarshe Annabi Nuhu saboda tausayi irin na uba, duk da ɗan nasa yana cikin wanda ruwan tufa ne ya cinye, ya zo ne wa Allah magiya. Wa nada Nuhu rabbahu fa qala rabbi inna ibni min ahli wa inna wa'daka al-haqq wa anta ahkamul hakimin. Qala ya Nuhu innahu laysa min ahlik innahu amalun ghayru salih fala tas'alni ma laysa laka bihi ilm inni a'iduka an takuna min al-jahilin. Yana daga cikin abin da zamu ɗauka na darasi a cikin tarihin Annabi Nuhu, malamai suka ce shine Abul bariyati athani ko Abul bashariyati athani. Nuhu shine uban ƴan adam na biyu, Adamu shine uban ƴan adam na farko. To bayan Annabi Adamu ya shuɗe zuwa zamanin Annabi Nuhu, to Allah ya halakar da duniya duka. Sai daga baya Allah madaukakin sarki ya sake kawo wani uban, ya sake haifan mutane suka sake dawowa. Wannan uban da Allah ya kawo ya sake hayayyafa a karo na biyu shine Annabi Nuhu.
To da haka shine ake ce da shi uban mutane na biyu. Adamu shine uban mutane na farko. To sannan Annabi Nuhu yana daga cikin abin da ya kawo wa duniya na ci gaba kimiyya da fasaha kere-kere, domin Nuhu shi ya fara kera jirgin ruwa a duniya. Jirgin ruwan farko na duniya da aka yi, Nuhu ne ya kera shi. Wa auhayna ilaihi anisna'il fulka bi a'yunina wa wahayina. To shine Allah madaukakin sarki ya ce wa yasna'ul fulka wa kullama marra alaihi mala'un min qaumihi sakhiru min. Qala in taskaru minna fa inna naskharu minkum kama taskharun. Haka Annabi Nuhu shi ya fara kere-kere a duniya, kuma daga nasa ne mutane suka ci gaba da kwaikwayo. An gane ko? Wa ayatan lahum anna hamalna dhurriyyatahum fil fulkil mashhun wa ja'alna lahum min mithlihi ma yarkabun. Allah ya ce bai ishe su abin lura ba, mu muka ɗauke su a cikin jirgin ruwa, ana nufin jirgin ruwan da Annabi Nuhu ya kera.
Wa khalaqna lahum min
Wa khalaqna lahum min mithlihi ma yarkabun, kuma daga nan ne muka rinka halitta musu abin da suke hawa. Ma'ana daga nan aka samu kimiyya da fasaha ta kere-kere. To wannan da ma wasun su za mu ɗauki darasi a cikin tarihin Annabi Nuhu. Sannan shi ma kamar yadda muka sani, Allah ya jarabce shi da fanɗararriyar mace. Yana daga cikin abin da ya wahalar da shi a rayuwa, ɗansa fanɗararre da kuma matarsa wacce ita ma fanɗararriya. To shine Allah ya ce a ba mu labarin Annabi Nuhu. Idh nada, lokacin da ya roki Allah bayan ya gama duk abin da zai yi, mutanensa sun ƙi su imani da shi, ya ɗau tsawon lokaci ya nemi musu wa'azi amma sun ƙi su amsa. To shine sai musu mummunan addu'a. A wani wajen Allah ya ce fa da'a rabbahu anni maghlubun fantasir. Sai ya roki Allah ya ce ya Allah, ni mutanen nan sun gallabe ni, sun fi ƙarfi na, ka taimake ni. Shine Allah ya ce fa fatahna abwabas sama'i bima'in munhamir. Sai muka buɗe ƙofofin sama suna zubar da ruwa kamar da bakin ƙwarya. Wa fajjarna al-arda uyunan, haka nan mare-mari na ƙasa, idaniyar ruwa ta ƙasa ita ma muka bubbuɗe ta. Faltaqal ma'u ala amrin qad qudir, sai ruwa ya haɗu ta sama da ta ƙasa kamar yadda aka ƙaddara. Fa hamalnahu ala zati alwahin wa dusur, shi kuma sai muka ɗauke shi akan ma'abociyar alluna da ƙusoshi, shine jirgin ruwan da ya kera kenan. A wata ayar kuma sai Allah subhanahu wata'ala ya ce wa qala Nuhu rabbi la tazar alal ardi min al kafirin dayyara. Annabi Nuhu yayi wa mutanensa mummunan addu'a, ya ce ya Ubangiji, kar ka bar daidai da mutum ɗaya a bayan ƙasa. Kalmar dayyara ai sakinatu dari, kar ka bar koda tsohuwa ƙwaya ɗaya irin wacce take zaune giji ɗin nan ba ta iya zuwa ko ina saboda tsufa. Allah kar ka bar ko irin wannan a cikin su. Innaka in tadharhum, domin idan ka bar su, yudillu ibadaka, za su ci gaba da fitar da bayinka. Wala yalidu illa fajiran kafara, ba za su taɓa haifa ba sai ɗa fajiri, sai ɗa kafiri, saboda alamomin su sun nuna haka. To shine ma'anar izna da min qablu, lokacin da yayi addu'a mummuna akan mutanensa, min qablu, tun kafin zuwan Annabi Ibrahim da kuma zuwan Annabi Lutu. Ubangiji ya ce fastajabna lahu, sai muka amsa masa. Fanajjainahu, muka tseratar da shi Annabi Nuhu, wa ahlahu, da iyalansa wanda suka yi imani da shi. Min alkarbil azim, daga azaba mai girma ko bakin ciki mai girma. To bakin ciki mai girma a nan shine ruwan tufana. Ubangiji ya ce wa nasarnahu, sai muka taimake shi, min alqaumi alladhina kazzabu bi ayatina, ay alal qaumi alladhina kazzabu bi ayatina, akan mutanen da suka karyata ayoyinmu. Innahum, lallai su, kanu, sun kasance, qauma sau'in, miyagun mutane ne. Fa aghraqnahum ajma'in, da ka sai muka dilmiyar da su a cikin ruwa baki ɗayan su, ba mu rage kowa ba. To sannan shi ma yadda Allah subhanahu wata'ala ya tseratar da shi, shine ya gaya masa cewa yayi jirgin ruwa, kuma zai ga alamar lokacin da za a hau jirgin ruwa. Alamar shine idan ya ga ruwa tanderu, ma'ana wajen da ake gasa gurasa ko wajen da ake tuya ƙosai, murhu kenan, ko kuma kaskon suyar, idan kaga ya fara bulbular da ruwa, to alamar lokacin hawanka jirgi ya hau yayi. Shine hatta idza fara hatta idza jaa amruna wa farat tanuru qul nahmil fiha min kullin zawjayn ithnayn wa ahlaka illa man sabaqa alayhi alqawlu wa man amana wa ma amana ma'ahu illa qalil.
حتى إذا جاء أمرنا زوجين اثنين
Sannan da ya zo zai hau jirgin ruwan, Allah ya sa shi ya ɗauki Kowace halitta namiji da mace dan su zama sample. Ya ɗauki kare, ya ɗauki karya, ya ɗauki jaki, ya ɗauki aura. Aura ta macen jaki kenan, ba a cewa jaka. A Hausa mai kyau aura ita ce ta macen jaki. Ya ɗauki jaki, ya ɗauki aura, ya ɗauki raƙumi, ya ɗauki taguwa, ya ɗauki sa, ya ɗauki saniya. Kowace halitta sai da ya ɗauki ɗaya namiji, ɗaya mace. To sannan kuma ƴan kaɗan ɗin da suka yi imani tare da shi, a wani ƙaulin an ce mutum 70, a wani ƙaulin an ce 700, a wani ƙaulin an ce mutum 7 ne ma, sai suka hau tare. To sannan Allah ya ce wa qalar kabu fiha bismillahi majriha wa mursaha. Sai muka ce ku hau jirgin ruwan, idan kuna son yayi tafiya sai ku ce bismillahi. Da an ce bismillahi, shi jirgin ruwan an yi programming ɗinsa da zuciyar Annabi Nuhu. Idan Annabi Nuhu ya ce bismillahi, amma a zuciyarsa nufinsa shine jirgin ya tafi, to shi jirgin ya san bismillahin anan ta tafiya ce, kawai sai ya kama tafiya. Idan jirgin yana tafiya, Annabi Nuhu yana so ya yi kwana ko ya tsaya, to abin da kawai zai ce bismillahi. Idan bismillahin a zuciyarsa da niyyar a tsaya ce, kawai sai jirgin ya tsaya. Wannan shine ƙarshen technology. Allah ya kawo kimiyya da fasahar da ɗan adam ba zai taɓa iya ta ba a duniya. Yanzu ku kalli mu, idan so muke mu kunna a switch, sai dai akwai off, akwai on. Idan ka kunna on kana nufin yayi off, ba zai yi ba. Idan ka kunna off kana nufin yayi on, ba zai yi ba, saboda off daban, on daban. Amma shi ko Allah madaukakin sarki da kalma ɗaya zai yi abu kuma yayi kishiyarsa. Bismillahi majriha wa mursaha, ay wa bismillahi mursaha. Inna rabbi laghafurur rahim. Lalle Allah mai gafara ne kuma mai jin kai ne. Wannan shine yadda Allah madaukakin sarki ya tsiratar da Annabi Nuhu alaihi salam da yace wa nasarnahu min alqawmi alladhina kadzabu bi ayatina innahum kanu qauma sawin fa aghraqnahum ajma'in. Sai yace ne
وداود وسليمان إذ يحكمان في الحرث إذ نفشت فيه غنم القوم وكنا لحكمهم شاهدين. ففهمناها سليمان وكلا آتينا حكما وعلما وسخرنا مع داود الجبال يسبحن والطير وكنا فاعلين.
Allah ya ce wa Dawuda wa Sulaiman, ai wa zkur Dawuda wa Sulaiman, ko uzkur fil kitabi Dawuda wa Sulaiman. To gaya musu kuma labarin Annabi Dawud da kuma ɗansa Annabi Sulaiman. Su ma gaya musu a cikin Alƙur'ani, domin a cikin labaran akwai darussa, akwai abubuwa na izina da mai hankali da rabo zai ɗauka. Annabi Dawud annabin Allah ne, amma kuma mai sana'a, abinda wannan yake nunawa, kuma basarake, abinda wannan yake nunawa, dan kana wata hidimar addini to kar ka manta da kuma yadda zaka gina rayuwarka. Malamin addini ne kai, to ya zama kuma kana da wata sana'a da zaka rinka rufe mutuncin kanka, kuma kana ɗaukar ɗawainiyar a iyalinka. Domin hidimar addini kar ta shagaltar da kai gaburan kula da haƙƙin iyali da guburan abin da kai ma kake buƙata na rayuwa na yau da kullum. To sannan haka idan ma wani kai mai hidimar al'umma ne kamar basarake, to lallai dai ya zama kana da abin yi, lallai dai ya zama kana da sana'a. Bahaushe ce ana bikin duniya ake na kiyama. Allah kuma ya ce wabtagi fi ma ataka Allahu ad-daral akhirah wa la tansa nasibaka min ad-dunya. To sannan Allah subhanahu wata'ala cikin tagomashin da yawa Annabi Dawud ya sanya ɗansa Sulaiman ya gaje shi, shi ma Allah ya masa annabta, kuma shi ma an ba shi mulki. Shine Allah ya ce wa warisa Sulaimanu Dawud. Annabi Sulaiman ya gaji babansa Dawud. Anan ba gadan kuɗi ake nufi ba, domin su annaba ba a yi musu gado na kuɗi. A'a, gadan annabta da gadan ilimi. Wa qala ya ayyuhan nasu ullimna mantiqa at-tayri wa utina min kulli shay'in hadha lahu al-fadlul mubin. Domin malamai suka ce idan da gadan kuɗi ne, to ai Sulaimanu ba shine kaɗai ɗan Annabi Dawud ba. In gadan kuɗi ne, duk sauran ƴaƴan ma za su gada. Ƴaƴan Annabi Sulaimanu Annabi Dawud 17 ne, a wani ƙaulin 18, amma duk cikin su ba wanda ya zama annabi sai Sulaiman. Da aka gado abin da ake nufi a nan gadan ilimi da gadan annabta. Abinda wannan yake nufi, zai iya yiwa ki haifi ƴaƴa guda 5, guda 6, guda 10, amma sai Allah ya fidda wani zakka a cikin su.
Shine zai zama star, shi zai gaji kyawawan halayenki, shi zai gaji duk wani abu da kike da shi kamar ke. Idan ke ma wata mai ilimi ce, shi ma ya zo ya zama fitaccen mai ilimi. Idan ke ma mai haƙuri ce, ya zama shi kaɗai ya ɗauki haƙurinki, sauran duk ba su da haƙuri irin naki. To Allah yana iya yin haka. A kissar Annabi Sulaiman Allah ya nuna haka da mahaifinsa Annabi Dawud. To sannan Annabi Sulaiman ya gaji hikimomi na mahaifinsa ta fuskar gudanar da mulki. Balma Allah subhanahu wata'ala ya yi masa wasu baye-baye wanda ma mahaifin bayi da su. To shine Allah subhanahu wata'ala ya ce idh yahkumani fil harfi, ba wa mutanen ka labari lokacin da Annabi Sulaiman da mahaifinsa Dawud suke yin hukunci game da rigimar manoma da makiyaya. Ashe rigimar manoma da makiyaya tuntun tala-tala asali ta samo, kuma har Allah ya nade ƙasa ba za a daina ta ba. Ubangiji ya ce iz nafashat fihi ganamul qaumi, lokacin da tumakan waɗansu mutane suka faɗa gonar waɗansu mutane. To shine Abdullahi dan Mas'ud ya ce kana zalikal harfu karaman qad nabatat anaqiduhu, gonar ta ilimi ce kuma yayi ƴaƴa, ƴaƴansa sun cika sosai. Abdullahi dan Abbas ya ce kalmar nafashat ana nufin suka shiga da daddare, domin a larabci idan aka ce nafashal ghanamu, tumakai ko awakai sun yi barna, ana nufin da daddare. An gane ko? To shine suka ce idan kuma da rana ne to ba a faɗar nafashu, sai dai a ce annahalu ko alhamalu, hamalal ar-ra'ayu ko abin nan hamalal ar-ru'a. Wannan shi kuma yana nufin barna ta rana kenan. Abdullahi dan Mas'ud ya ce karamun qad ambatat anaqiduhu fa afsadatu, inibi ne wanda ya riga yayi ƴaƴa amma suka shiga cikin gonar da daddare lokacin masu gonar ba sa nan suka lalata musu. Qala ya ce faqada Dawud bil ganami li sahibil ƙarami. To a nan shi Annabi Dawud da ya zo zai yi hukunci sai ce to tunda kun bata musu gonarsu to yanzu a yi musanye, ku ku karɓi gonar, kun zama yanzu ku ne manoma, su kuma ku ba su tumakan, sun zama su ne makiyaya, kun ɓata musu dukiyarsu, an karɓi taku an ba su, kuma dindindin. Sai wannan hukuncin. To shine faqala Sulaimanu, sai ɗansa Sulaimanu ya ce ghairu hadha ya nabi Allah, ina ma ba haka kai ba ya annabin Allah. Ƙala sai mahaifin ya ce da ɗan Sulaimani kenan, wa ma za ka, to me kake ganin za a yi? Ƙala sai ya ce tadfa'ul karama ila sahibil ganami, a ɗauki gonar inibin a ba masu kiwon makiyayan su je su raine ta, su gyara ta, su dawo da ita kamar yadda take. Fa yaqumu alaiha hatta ta'uda kama kana, su ci gaba da kula da ita har sai ta dawo kamar yadda take. Wa tadfa'ul ganama ila sahibil ƙarami, su kuma tumakan sai a ba su masu gonar inibin, fa yusibu minha, su ci gaba da morar tumakan, suna shan nonon su kuma suna kula da su kuma suna sa su su ne musu wasu ayyukan. Hatta idza kana al-karamu kama kana, sai in inibin ya dawo kamar yadda yake, to dafa'atal karama ila sahibihi wa dafa'atal ganama ila sahibiha, to sai a dawo a yi musanya, kowa ya karɓi nasa. To shi Annabi Sulaiman ya ce shi inda shi ne haka zai yi, amma shi mahaifin da ce kawai a ƙwace tumakan a ba makiyaya, a ba manoma, su kuma gonar a ba makiyaya, kuma shi kenan dindindin. To shine Allah ya ce fa fahamna ha Sulaiman, sai muka fahimtar da Annabi Sulaimana abin da yafi daidai wanda yafi na mahaifinsa. To shine sai ka koma baya sai Allah ya ce wa kunna li hukmihim shahidin, domin hukuncin a gaban idan mu suka yi, duk muna kallon su. Abinda wanda yake nunawa duk abin da kake Allah yana kallon ka. To sannan babban darasi da za mu sake ɗauka a nan shine mahaifi yakan iya yin kuskure, ɗa ya masa gyara. To in kai mahaifi ne wayayye, in kai ba daidai ba, ko ke mahaifiya ce wayayya sai kika yi ba daidai ba, in ƴarki ta miki nasiha ko ta gyara miki, kanki ki karɓa. Annabawa kansu idan suka yi ba daidai ba ta fuskar ɗan adantaka, ‘ya'yansu sukan ba su shawara kuma sukan karɓa. Daman su annabawa al'amarinsu neman shawara ne. Allah ya ce wa shawirhum fil amri, ka rinka neman shawarar mutane. Wa amruhum shura bainahum wa mimma razaqnahum yunfiqun, duk abin da za su yi suna yin shawara. Ubangiji ya ce wa kullan ataina hukman wa ilman, kowanne daga cikin Annabi Dawud da ɗansa Sulaiman Mun ba su hukunci kuma mun ba su ilimi. An gane ko? Akwai ruwayoyi da yawa da malaman tafsiri suke kawowa dangane da fahimtar da Annabi Sulaiman da Allah ya yi a wasu hukunce-hukuncen ma ba wannan ba. To amma lokaci ba zai ba mu damar mu kawo su ba. A ƙarshe dai al-Imam Ibn Kasir ya ce ammal anbiya wa alaihimus salam fa kulluhum ma'sumun mu'ayyaduna min Allah. Annabawa ma'sumai ne, duk abin da suka yi Allah yana ƙarfafa gwiwarsu. Sai ce wa hadha mimma la khilafa fihi bainal ulama'i al-muhaqqiqin min as-salaf wal khalaf. Wannan abu ne wanda babu saɓani tsakanin malamai magabata da kuma waɗanda za su biyo baya. Da haka abin da aya ta nuna zahiri kan cewa Annabi Dawud a nan ya yi abin da na ɗansa Sulaimana ya fi nasa, wannan shine abin da ake kira da suna khilaful aula. Ma'ana abu ne guda biyu, wannan yana da kyau amma wannan ya fi kyau. To idan annabi ya yi mai kyau, wani lokaci Allah yakan gyara masa ya ce a'a, da wancan kai. Da haka a nan Annabi Dawud ba wai kuskure ya yi ba, amma abin da ya fi dacewa a yi shine hukuncin da ɗansa Sulaimana ya yi. To shine Allah subhanahu wataala ya ce kowannen su abin da yayi daidai ne, wa kullan ataina hukman wa ilman, domin kowanne mun bashi hukunci, annabta kenan, wa ilman, kuma mun sanar da shi ilimi. Amma na su dan Sulaiman ya fi. Wannan yana nuna wani lokaci ɗa yakan fi uba, amma ba ko da yaushe ba. Wani lokaci ɗanka sai ya fi ka hangen nesa, wani lokaci ɗanka sai ya fi ka haƙuri, wani lokaci ɗanka sai ya fi ka wasu abubuwa na rayuwa. To wannan ba sabon abu ba ne ba. Wa kullan ataina hukman wa ilma. Ubangiji ya ce wa sakharna ma Dawud aljibala, kuma mun hore wa Annabi Dawud duwatsu. Abinda ake nufi da an hore masa duwatsu shine idan yana magana duwatsu ma suna maimaita maganarsa saboda daɗin muryar da Allah ya bashi. Bahaushe idan ya ce kai wani kamar dutse, yana nufin maraji. Amma shi kuma Annabi Dawud in yi magana duwatsu suna ji, yana daga cikin mu'jizarsa. Kuma wannan ya nuna kenan cewa duwatsu ba sa ji ba gaskiya ba ne ba. Sai dai idan sun ji ba magana kowa suke amsawa ba, sai wanda Allah ya yarda su amsa. Kai wani lokaci ko ka yi magana sun ji sun amsa, kai kuma ba dole ka ji ba. Shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake faɗa, ya ce ni na san wani dutse a Makka, tun ba a aiko ni na zama annabi ba, in na zo wucewa ya neman sallama, yana gaishe ni. To amma shi manzo Allah kaga yana ji. To amma kai ko da dutsen zai maka magana ba za ka ji ba. To su annabawa ko in duwatsu suka yi musu magana suna ji. Shine malamai suka ce abin da ake nufi da an hore duwatsu ga Annabi Dawud, idan Dawud yana karatun littafinsa na Zabura yana da daɗin murya, to duwatsu sukan kasa kunne su saurara, kuma in ya gama sai su rinƙa bi. Shine Allah madaukakin sarki ya ce ya jibalu wa laqad atayna Dawuda minna fadlan ya jibalu awwibi ma'ahu wat-tayr. To haka tsuntsaye, idan Annabi Dawud yana karatu saboda daɗin murya, tsuntsu in ya zo wucewa ta sama baya iya wucewa, sai ya tsaya yana ji. Shine ya jibalu awwibi ma'ahu wat-tayr. Mun ce duwatsu ku bi shi, ma'ana ku rinƙa rera karatu tare da shi, wat-tayr da kuma tsuntsaye. To shine wasakkarna ma Dawud al-jibala yusabbihuna wat-tayr. Mun hore wa Annabi Dawud duwatsu suna yin tasbihi tare da shi, wat-tayr haka nan mun hore masa tsuntsaye su ma suna yin tasbihi tare da shi. Sai ce wa kunna fa'ilina, lalle mu masu aikatawa ne. To lokaci ya ja, amma bari mu karanta wannan aya ta ƙarshe sai mu tashi wali Sulaiman. Sai ya ce mai wa
وعلمناه صنعة لبوس لكم لتحصنكم من بأسكم فهل أنتم شاكرون.
Allah ya ce wa allamnahu, mun sanar da shi Annabi Dawud sana'ata labusin, ai sina'ata labusin, kera silken yaki, kera garkuwa, kera hular kwano, kera bullet proof, duk wani abu da zai kare ɗan adam daga wata cutarwa na dangin kayan yaƙi in aka nufo shi da shi, to Annabi Dawud yana kera shi, domin daman shi maƙeri ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kana haddadan, ya kasance maƙeri, wa kana ya'kulu min amali yadihi, kuma idan yayi sana'a da abin da ya sana'anta ya siyar yake cin abinci. To shine wa allamnahu sana'ata labusin litusinakum min ba'sikum. Kuma wannan kirar yana yin ta ne da ƙarfe. Malamai suka ce kafin a yi masa annabta, Idan yana ƙira, shi ma yana amfani ne da ziga-zigi wajen narka ƙarfe a wuta kamar yadda sauran maƙera suke yi. Amma da Allah ya mai da shi annabi, to sai Allah ya sauƙaƙa masa sana'arsa, sai ya bashi mu'ujiza. Yanzu Annabi Dawud idan ya ɗauki ƙarfe, komin ƙarfin ƙarfen, ba sai ya sa shi a wuta ba, kawai in yi haka zai lankwasa shi, sai ya naɗe shi, ya yi duk abin da yake so da shi. Shine Allah ya ce wa alanna lahul hadida wa asalna lahu aynal qitr. Mun tankwara masa ƙarfe, mun lausasa masa shi yadda zaki lankwasa zare, to shi kuma haka zai lankwasa ƙarfe.
Ko fulawa.
Ko yadda zaki dama fulawa in kina so ki cincin, to shi kuma haka yake lankwasa ƙarfe, ya narka shi, ya murɗa shi, ya abin da yake so da shi. Sannan wa asalna lahu ainal qitri, mun ba shi ruwan dalma. Dalma da ya taɓa ta sai ta narke, duk inda yake so ya ɗiga ta sai ya ɗiga, baya shan wahala. To shine Allah madaukakin sarki ya ce wa allamnahu san'ata labusin lituhsinakum min ba'sikum, kuma mun yi haka ne dan ya rinka kera muku silke silken, ya rinka tsare ku daga cutarwar junanku. Fa hal antum shakiruna, shin yanzu ku ba za ku gode mana ba? Allah madaukakin sarki ya nuna mana gaskiya ya ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ya ba mu ikon nisanta ta. Saboda lokaci za mu tsaya nan, sai Allah ya kai mu gobe. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم انك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم في العالمين انك حميد مجيد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا اغفر لنا ولوالدينا وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.